Ka gani ba? Shugaba yana son Madina, ya ce yana yin haka ne, yana gaggawar da dabbar hawarsa min hubbiha, saboda san Madina da yake. To kaga ko duk mumini ya so Madina, duk mumini hankalinsa ya tattara zuwa Madina. Shi yasa a cikin wannan littafin ya kawo hadisin da yake cewa shi imani gabaki ɗaya yana tattara ne zuwa Madina, kamar yadda mucijiya take tattarowa zuwa raminta. Ashe alamar imani kaga mutum yana son Madina, alamar ba imani kaga mutum bai damu da Madina ba. Shi yasa a cikin wannan littafin na Sahih Bukhari shugaba yake cewa ayatul imani hubbul ansar, yana daga cikin alamar imani ma aga kana son mutanen Madina. Alamar mutum munafiki ne kaga yana kin mutanen Madina. Shi yasa in ka je Madina ko mai dan Madina zai ma ka yi haƙuri, ka so shi, saboda yana makotaka da shugaba. Yawwa, shi yasa abun mamaki kaga musulmi ya zo ya gama maganarsa akan manasiku na aikin haji bai zancen Madina ba, abun mamaki. Gashi dai manzon Allah ya nuna shugaba yana gaggawar da taguwarsa dan me? Dan san Madina da yake. Ka san kuma yadda so yake. Yawwa, saboda haka mu ma muna son Madina. Shi yasa kullun cikin shauƙinta da begenta yake. Wani zubin an tuna ta ayi kuka, wani zubin an tuna ta ayi murmushi, ayi dariya, yadda shi Yusuf Nabahani yake faɗa a cikin Zaibatul Garra, wala hu tabhaka sanaya, yake cewa in muka zo a nan ne za ga wato haƙora kuma wato suna dariya. Idza sara min shiddatu sururil buqa'u, idan kuma saboda tsananin farin ciki kuma wato wannan kuka kuma ya motsa, saboda mun tuno Madina ko in mun shiga Madina.